Atiku Abubakar ya ci zaɓen Najeriya a sauƙaƙe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka a tashar Ɗan Isa 91. A ci gaba da kawo muku al'amura da muke a wannan channel mai albarka. A yau mun dira a Najeriya, inda ake gudanar da zaɓe ba ji ba gani, kuma ake musayan wuta tsakanin jam'iyyun hamayya a ƙasar. Ɗan takarar shugabancin Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya lashe zaɓen Najeriya, inda ya samu jihohi masu rinjaye a ƙasar. Sai dai wani abu da ya ba mutane mamaki shine Alhaji Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya mai kace-kace da yawan ƙuri'u a ƙasar. Wannan ne mutane suke mamakin irin gagarumin nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu na jam'iyyar APC. Ko yaya aka yi aka haifa a ragaya, ku biyo mu. Kar ku manta, idan ku zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yadda jadawalin zaɓen da ya kasance shine Alhaji Atiku Abubakar ya samu jihohi da dama na arewa wanda ake kyauta zaton cewa shi ake kyauta zata cewa zai kawo result, amma abin da ya samu matsala shine ratar tasu da abokin hamayyar tasa na jam'iyyar PDP, ko in ce na jam'iyyar APC, abin ya yi balance da yawa. A yadda INEC ta sanar da sakamakon zaɓen na shugabancin ƙasar Najeriya shine na 2023, Alhaji Atiku Abubakar yana da yawan jihohi wanda ya kawo su, amma ratar da yake wa abokin hamayyar tasa Bola Ahmed Tinubu daga arewacin Najeriya bai kai a ce ya yi balancing ya yi winning ba. Amma shi kuma Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC daga kudancin Najeriya ya yi masa balancing ɗin da ba zai iya kama shi ba. Sannan kuma arewan ma akwai wasu jihohi da Bola Ahmed Tinubu ɗin yake ci. A yadda sakamakon zaɓen ya kasance shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP yana da ƙuri'u miliyan 1,236,003. Sannan sai Peter Obi yana da miliyan 1,668,847. Sai Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP yana da ƙuri'u miliyan 3,184,351, inda Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC yana da ƙuri'u miliyan 4,623,004. Wannan ce take ganin cewa mutane da dama a ƙasar Najeriya har sun fara celebration, ko kuma in ce har sun fara taya murna ga Alhaji Bola Ahmed Tinubu, inda ake ganin kamar nasara ta iyo kanshi. Sai dai a daidai yadda ake gabatar da sakamakon zaɓen ba a gama ba, domin kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta tafi hutu sai ƙarfe 3:30, sannan za a ci gaba da ɗora sakamakon zaɓen Najeriya, inda ake sa rai ko yau ko gobe za a gama faɗar wanda ya ci ko kuma a ce wanda ya nasara. Ana ganin cewa dai Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC kamar shine yake ƙoƙarin hayewa gaba, wanda ake cewa da jagaba. Sai kuma 'yan Atikulate su ma suna sa rai, suna ganin kamar su ma za su iya samun nasara. Mutane da dama dai mun tattauna da su a Najeriya, inda suke roƙon Allah ya zaɓa musu shugaba mafi alkhairi, ba wanda suke so ba, wanda Allah ya zaɓa musu za su yi mubaya'a da shi. Sakamakon zaɓen baya da aka yi, aka dinga dole sai an canza. Amma mutane sun shiga taitayinsu ganin yadda Najeriya ta faɗa, tsadar rayuwa da canjin kuɗi ta sa mutane sun shiga hayyacinsu. Wannan ce suke roƙon Allah ya zaɓa musu mai ƙaunarsu. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.